Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya a safiyar yau Talata 28 ga watan 5 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 20 ga watan Zulƙida 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai halarci taron haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da Wakilai a Abuja. Zaman da ake yi a zauren Majalisar Wakilai a Majalisar Dokokin ƙasar shine bikin cika shekaru 25 na dimokuraɗiyyar da ba ta karye ba. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da tsohon mataimakin gwamnan jihar Edo, Philip Shaibu, ya shigar na neman soke zaɓen fidda gwani na gwamnan jihar a ranar 22 ga watan Fabrairu na jam'iyyar PDP. A hukuncin da ya yanke jiya, Mai Shari'a James Omotosho ya ce Shaibu ba shi da hurumin ƙalubalantar sakamakon zaɓen fidda gwani. Wata babbar kotun jihar Ekiti da ke Ado Ekiti ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga Adedayo Olawale, ɗan shekaru 29 da haihuwa, bisa laifin kashe wani Chukwudi Joseph. Kotun ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan yari bisa samunsa da laifin haɗa baki. Rundunar 'Yan Sandar Jihar Rivers ta ce jami'anta sun kama mutane 13 da suka haɗa da sojoji huɗu bisa zarginsu da fashi da makami da sace motocin abinci tare da karkatar da su zuwa wasu wurare. Rundunar 'yan sandar ta ce daga cikin waɗanda aka kama a wannan aika-aikar har da ma'aikacin ƙungiyar tsaro da kuma jami'an tsaron farin kaya ta Najeriya. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kogi da ta zauna a Abuja ta tabbatar da nasarar Usman Ododo na jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar Kogi da aka gudanar a ranar 11 ga watan Nuwamba. Kotun mai mutane uku ƙarƙashin jagorancin Ado Birnin Kudu ta bayyana cewa jam'iyyar SDP da ɗan takararta na gwamna Murtala Ajaka sun kasa tabbatar da zargin da suke na cewa an tafka maguɗi a zaɓen. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i a shiyar Calabar ta bayyana ra'ayinsu game da rancen ɗaliban da gwamnatin tarayya ke bayarwa, inda ta bayyana hakan a matsayin wani shiri na bautar da ɗaliban Najeriya da kuma sanya su ci gaba da bin ƙasar bashi har abada. A ranar Juma'ar da ta gabata ne aka buɗe lamunin ɗaliban gwamnatin tarayya a hukumance a lokacin da aka buɗe tashar neman lamuni. Naira ta ƙara daraja Naira 1,339 da kwabo 33 a ƙarshen cinikin da aka yi a kasuwar ranar Litinin, inda ta samu kashi 9.68 bisa ɗari a kan Naira 1,482 da kwabo 81 na ranar Juma'a. Alƙaluman da FMDQ ke bayarwa a kasuwar canji ta Najeriya mai cin gashin kanta ya nuna cewa yawan kuɗin da ake samu a kullum ya ragu zuwa dala miliyan 180.80 daga dala miliyan 556.25 a ranar Juma'a, lamarin da ya nuna raguwar kashi 67.50 cikin ɗari. An buɗe fitaccen filin nan na Banex Plaza da ke unguwar West Biu a Abuja, wanda sojojin Najeriya suka rufe sama da mako guda. Rahotannin gani da ido sun bayyana cewa an sake buɗe dandalin ne a ranar Litinin da yamma. Ranar Litinin ne gwamnatin tarayya ta sanar da dakatar da aikin jirgin saman na Air Nigeria har zuwa wani lokaci. Ministan Sufurin Jiragen Sama da Jiragen Sama Festus Keyamo ne ya bayyana hakan a wajen taron ministoci na murnar cika shekara ta farko na gwamnatin Tinubu.
Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.